To wannan ya ce matata ce ake binta azumi tun shekarar da ta wuce, ta fara ramawa ta kasa, nan Allah ne ya kamata ta yi? Wato shi ramuwar azumi saboda shan azumi da aka yi don rashin lafiya ko don jinin al'ada ko don jinin haihuwa, wajibi shine a rama shi, kuma za a rama shi gwargwadon iko. Idan tsanani ya sanya wato mace tana da sauran azumi a kanta bata rama ba har wani Ramadan ɗin ya kewayo, to idan tana da uzuri, to bayan wannan Ramadan ɗin sai shi ma ta rama shi. Idan kuma ba uzuri ne ya sa ba, ta yi sake, to in ta tashi shi ma sai ta rama shi bayan wannan Ramadan ɗin. In ta rama shi bayan wannan Ramadan ɗin, a kowace rana ta rama sai ta ciyar da miskini ɗaya. Wannan shine mazhabar Malik, kuma shine fatuwar Abdullahi, shine ɗaya daga cikin ruwayoyi da aka ruwaito na fatuwar Abdullahi bin Umar akan wannan mas'alar, cewa wanda yayi tafriq, yayi sake, bai rama azumi na bara ba har azumin Ramadan na bana ya zo, to zai rama wannan azumin na bara bayan Ramadan ɗin bana, amma ga kowace rana da ya rama zai ciyar da miskinai guda da miskini ɗaya a matsayin fidiya akan jinkiri da ya yi na rama wannan azumi. Jinkiri da ya yi na rama wannan azumi. Wato mutum ba zai tafiya zuwa ga rashin rama azumi ba ya ce zai ciyar maimakon azumi wanda ya sha, har sai idan tukuna ya tabbata cewa ba zai iya yin azumi ba saboda rashin lafiya ko saboda tsufa, kamar yadda su Anas ibn Malik saboda tsufa suka kasance suna yi, suna ciyarwa a maimakon azumi don ba za su iya ba. Anas ya yi shekaru masu yawa a bayan ƙasa, sama da shekara 100. Saboda haka a lokacin nan da ya kasa azumi sai rinka ciyarwa. To idan mutum ya zamanto cewa irin wannan hali ɗin ne, ko kuma rashin lafiya, kamar masu rashin lafiyar diabetes da ba za su iya barin azumi, ba za su iya yin azumi ba, ko ulcer da ta zamanto mai tsanani da za ta hana su yin azumi, ba za su iya ba, kuma har likitoci suka ce masa ba zai iya azumi ba, in kuma yayi zai iya galabaita ko zai samu mashakka fiye da mashakka ta al'adar yin azumi din, to a lokacin nan sai ya aji azumin ya rinka ciyarwa. Amma in dai suka ce masa ana masa treatment, ana ganin nan gaba ana fata zai warke sannan ya sami ikon yayi, to zai rinka lissafin kwanakin da suke kansa ne, in Allah ya bashi lafiya sai ya rama su. Tunda abin da Allah ya ce a cikin Alkur'ani kenan, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Abinda Allah ya ce kenan, fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ala alladhina yutiqunahu, waɗanda ba za su iya azumin ba sai da tsananin wahala, to su ne za su yi fidiya. Saboda haka wannan shine abinda jamahirin malamai suka tafi a kai, tare da cewa waɗansu daga cikin malamai suna fatawar cewar wato in dai mutum ya sha azumi, kamar mace mai ciki da mace mai shayarwa, in ta sha azumi ciyarwa za ta yi ba ramawa za ta yi ba. An ruwaito wannan daga Ibn Abbas, amma wannan ya ci karo da zahirin Alkur'ani, ya ci karo da zahirin Alkur'ani.
A ba wanne yake so tambaya kamar mai ciki ta haihu, idan kuma ta kasa yin azumi ba, idan kuma gashi ga azumi ba da lafiya kuma ga shayarwa.
Na'am. Ga shayarwa, mai ciki ta kasa azumi, kuma in shekara ta zo kuma ga ta kewayo kuma ga shayarwa, shayarwar ma ta hana ta ta yi azumi, saboda haka ta sha a cikin azumi saboda ciki, ta kasa ramawa saboda shayarwa, har wani Ramadan din ya zo, wataƙila wani Ramadan din ma ya zo ya same ta tana shayarwa, ta sake sha, duk za ta yi lissafi. Yayin da yaro ta yaye shi, shikenan sai ta zo ta rama. Wannan shine. Wannan shine mazhabar Malik, kuma shine ma akan su ma al-madahibul arba'a suke. Al-madahibul arba'a akan wannan suke dangane da rama azumi. Mai ciki da mai shayarwa suna kiyasinta ne akan wato mara lafiya da matafiyi. Mara lafiya da matafiyi Allah cewa yi su yi wato su a fa'idatun min ayyamin ukhra. Kuma haka zalika akwai hadisin Anas ibn Malik al-Ka'abi, inna Allah wada'a anil marid wal musafir as-sawm Wa anil musa wa inna Allah wada'a anil musafir as-sawm wa shatr as-salah wa wada'a anil marid wal musafir wal hamil wal murdi' as-sawm. To kaga da ya ce Allah ya wato Allah ya sauke yin azumi da kuma rabin sallah ga matafiyi, kuma ya sauke ma mara lafiya da mai ciki da mai shayarwa azumi. Kaga aka ambace su tare. Mai ciki a mara lafiya da aka ajiye masa azumi ba zai rama ba? To me yasa zaka fitar da mai ciki da mara lafiya kace ita ba gabaki ɗaya an ajiye mata azumin ba za ta yi ba, bayan tare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su? Na'am, na'am. Idan ta rama saboda sakaci shine za ta ciyar. Amma wannan wadda take ta haihu a cikin azumi, ta sha azumi, kuma shekarar gabaki ɗaya tana shayarwa, sakaci ta yi da bata rama ba? Ba sakaci ta yi ba. Saboda haka idan Ramadan ya wuce ta tashi ramawa, ramawa kawai za ta yi, babu ciyarwa, saboda babu sakaci tare da ita. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.